Tofa turkashi. Za mu iya cewa asiri dai na sake tonuwa, al'amura na sake fitowa fili. Masu sauraro, kamar yadda muka sani dai, a cikin wannan makonnin da suka gabata, ƙasar Benin dai ta fuskanci wani mummunan hari wanda ba a taɓa yin irinsa ba a faɗin ƙasar, kamar yadda dai tarihi yake ta bayyanawa. Inda a yanzu haka cikin wannan bidiyo, kamar yadda kuke gani dai, 'yan ta'adda ne suka yi awon gaba da makaman jami'an tsaron sojojin ƙasar Benin ɗin, tare da kashe wasu daga cikin sojojin, kimanin wajen mutane 70, da ma jikkata wasu daga ciki, wanda al'amarin yake ta yamutsa hazo. To wannan dai tsari ne domin a bawa 'yan ta'adda makamai. Kira ga ƙasashen Nijar, Mali, Burkina da su kuka da kansu, tare da batun Najeriya, inda Bola Ahmad Tinubu ke ƙoƙari tare da yunƙurin sake komawa kan karagar mulki a karo na biyu, tare da ƙulle-ƙulle da sa hannun Turawan mulkin mallaka. Haka zalika akwai batun yunƙurin juyin mulki a Burkina Faso, wanda aka yi yunƙuri wajen kifar da gwamnatin Kaftin Ibrahim Traore, shi ma dai cikin makon da ya gabata, wanda hukumomin ƙasar Burkina Faso suka fitar da sanarwa ta ƙarƙashin ministan tsaron Muhammad Sana, wanda ya ba da tabbacin cewar akwai sa hannun ƙasar Cote d'Ivoire a cikin wannan yunkuri na kifar da gwamnatin Kaftin Ibrahim Traore. To dangance da wannan batutuwa daga ƙasar Benin ɗin da ma Najeriya tare da Burkina Faso, Sumaila Ahmadu ya yi batutuwa tare da cewar wannan shiri ne daga Turawan mulkin mallaka wanda ake ƙoƙarin shiryawa da makirci domin kifar da gwamnatin Kaftin Ibrahim Traore tare da kawo naƙasu a cikin tafiyar ƙungiyar AES. Bara dai mu sanya muku jawabin nasa cikin shirin Waiwaye Adon Tafiya, wanda muka tsakuro muku waɗannan batutuwa. Fatan mu dai har kullum Allah ya shiryar da mu, ya taimake mu, ya kuma ganar da mu gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya ƙara ƙarfafa wannan tafiya ta ƙungiyar AES ƙasashen Afirka. Allah ya taimake mu, ya kawo mana ƙarshen Turawa da mulkin su tare da azzaluman shugabanni da munafukan cikinmu wanda muke rayuwa da su yau da kullum. Da wannan za mu ce ai sauraro lafiya.
Bari mu leƙa ƙetare, musamman dai makwabciyar ƙasa Jamhuriyar Benin. Idan aka yi la'akari abubuwan da suka wakana a cikin wannan satin na wani mummunan harin da 'yan ta'adda suka kai, suka yi kuma awon gaba da waɗansu daga cikin makaman da wato jami'an tsaron ke amfani da su. Ya kake fassara wannan abun da sannu-sannu yana yaɗuwa zuwa yana neman ya mamaye ƙasashen Afirka ta Yamma, matsalar tsaro?
Wannan abin da aka yi na Benin ya yi zama dange da wannan magana yaran da muke. Shi ma ya kamata hankalin mai karkata a can. Tsari ne. Tsari ne. Makamai ne kurin aka ajiye 'yan ta'adda su su ɗauka. Wannan sojoji kwanan su ne ya kare, aka yi amfani da rayuwarsu don a ba 'yan ta'adda makamai. Duk mai hankali ga wannan makaman babu su a wannan wurin inda suka kai wannan hari. Makaman ya fi ƙarfin mutane, mutum 70 ake magana. Yau kuma makami dubu nawa ne aka kama. Har da ba mai sunan shi don tsari ne aka yi, 'yan ta'adda ne ake so a ba makami. Aka zo aka zuba, suka kai sojoji da kwanan sai kare suka ɗauki makamai. Su ne ake so a ƙara ma ƙarfi. Wannan shine babban tashi hankali da ya kamata mu mai da hankalin mu akai. Waɗannan ƙasashe wanda suke da mummunan manufa a kanmu har abada ba za su bar mu ba. In ko muka samu rarrabuwar kawuna irin wannan da ake bisa kan abin da bai kai kawo ba, ka ja na ja, kai kai nan, ni ne nan, to mun bar su a wurin. Za su cimma burinsu a nan wurin, saboda yau da yau da gobe da jibi kuma duk abin da suka mallaka ya ƙare da cewar da mu zo bisa kan manufar da muke da ita na cewa su su ba mu mu da arzikin mu. Wannan shine babban jan hankali da ya kamata a ma mutane. Duk wani abu da za a tsara, in dai na fannin ɓangaren ta'addanci ne ko makami ko sauransu, mutane su sa a kansu muna yaƙi ne da mutane suke kera makami, mu kuma su yanki kenan ya zame mutar da cikin wannan tsarin ba wani ta'addanci ba ne, tsari ne a zo a zub da makamai 'yan ta'adda su ɗauka. In suka ɗauka kuma in ba Allah ya gyara ba, mu za su nuho ko Burkina ko mu ko Malin. Wannan ƙasashen guda uku ba mu ba zamna lahiya muddin wa'annan mutane ba mu samu hanyar da muka haɗa kanmu don mu ci ƙarfin manufarsu. A haka yadda muke tafiya wannan haka.
Da kuma wasu mutane wanda suke ganin a abin da suka rasa kwamma ƙasar ta watsi, ko kuma a'a mun wasu in ba za su cimma burin su ko ma ya faru. In dai muka ce za mu yarda za mu mai da hankalin mu su, to wallahi Allah ke muna gad da rasa ƙasar nan. Amma kuma idan mutane sun yarda da cewa a'a idan ƙasar nan ta samu matsala har da mu da mu da iyayenmu da ɗiyanmu da jikokin mun shiga matsala, to dole kowa zai maido hankalin shi wuri guda ya sa a kan cewa Nijar tana nan, mu wuce zan yi. Kafin mu wuce ni za mu shirya ma bayan mu wanda za su zo su yi kirari a kan shi, kamar yadda mun ma jiya wanda suka mallaki ƙasa suka shirya mu abin da yake da muhimmanci muke zama a kai. In kuma muka ce za mu bi son zuciyarmu ko wata mummunan manufanmu da wannan tsare-tsaren da ake yi na ƙasashen duniya marasa imani da suke so ta kowane hali su hallaka mu, in muka gama da rashin tunaninmu, to Allah ke.
Kenan yanzu ya zama wajibi shugabannin ƙasashen nan da ke da maƙwabtaka da juna, misali a ɗauka Mali, Burkina Faso, Niger, tarayyar Najeriya da kuma jamhuriyar Benin da ke fama da waɗannan matsalolin na tsaro, su haɗa kawunan su su dawo daga rakiyar zubi na Turawa. Idan aka yi la'akari ko da a shekaran jiya ministan harkokin wajen tarayyar Najeriya ya kawo ziyara, ɗaya kuma daga cikin makasudin ziyararsa shine matsalar nan ta tsaro.
Zancen na Najeriya abu ɗaya ne aka raba shi. Shi Bola Tinubu so yake ta kowane hali ya sake zama shugaba na biyu. Ko da Najeriya za ta watse, shi shine mun washi. Kuma ya yi kowa sanin da zaɓe bai ci, da zaɓe bai ƙara mulkin Najeriya. To yanzu menene tunanin shi? Wa'annan turawa na ƙasashen duniya sun gwada mai su za su kama mai sake komawa na biyu ko da Najeriya za ta watse. Su kuma burin su da su raba Najeriya biyu. Ai tunanin su Najeriya ce suke so su raba biyu. Matsalar tahiyar ce ake al'umma daban, mulki daban. Abinda al'ummar Najeriya suke so daban, shi kuma shugaban abin da yake so daban.
Haka nan su
Idan ya zama a shugabannin tahiyar da suke so daban, al'ummar ta daban, to ai kuma Allah ya kiyaye ƙasa da wuya ta samu sauƙi. Yau in ka ɗauki yau inda yadda al'ummar Najeriya suke cikin wahala, arewacin Najeriya suke cikin bala'i, can farko ma babu yadda za a yi shugaban Najeriya don mun ji mulki su maido hankalinsu bisa kan juyin mulkin da aka yi, su ce za su takura mu ko za a kawo mu hari. Lokacin da suka yi iyaka al'ummar mu da ta Najeriya ai wahala suke, ba su damu da wannan wahala. Babu wurin zuwa ne su gona. Su shugabannin ɓangaren arewacin Najeriya yau wahala da suke sha, su ba tunaninsu ba a mu yi rigima da su, tunaninsu ya su kwana lahiya su tashi lahiya. To he zamana mun daban-daban ce su shi shugaban mulkin yake so ta kowane hali. Ka lura? Su kuma al'ummar a abin da suke so ya za su rayu, talauci, wahala, ana kashe su, an hana su noma, an hana su sallah, an hana su rayuwa. Ya su yi wannan matsalar su wutar daga cikinta. Bola ba wanda ba ne a gaban shi. Shi gaban shi manda ta biyu yake hange. Manda ta biyu yake hange, sun kulle gindi da su da waɗannan ƙasashen su Faranshi. Su kuma sun gwada mai a zan yi manda ta biyu ko da Najeriya ta watsi. To kuma Allah ya kiyaye idan aka yi zaɓe a Najeriya aka ce Bola ya zama shugaban Najeriya ta biyu ko, to mun ma nan sai mu yi ta kanmu. Saboda Najeriya ba san ba yadda za ta kasance. A yanzu suna nan al'umma arewa suna nan suna tantama su ga ta kaka za a yi kan Bola ya zo mulkin Najeriya. To su kuma waɗancan turawa akwai gurinsu da suke so su yi tare shi, yaya za a yi shi ya zauna ya yi mulkin.
Suna da wata ajanda kenan.
Suna da ajandar raba Najeriya biyu. Suna da wannan gurin. To su kuma idan aka ce Najeriya ta shiga matsala, mu ma nan wurin wata matsala ce, a kaɗan mutum miliyan 20 su shigo mu nan, kuma wanda ba sa komi. To ne mu shiga. To ne duka yana daga cikin lissafi da ya kamata mutane mu tsaya muna yi kewayen ƙasashen mu da shari wanda ake kula sahiya da maraice ne yadda za a yi mu shiga cikin wata wahala wurin ta wuce wannan. Shi ya kamata mu mai da hankali mu akai za mu yi maganin wannan abu.
Bari mu leƙa Burkina Faso. Wannan shine karo na barkatai da ake yunkurin kifar da mulkin Ibrahim Traore, wanda ko a shekaran jiya kuma an daƙile wannan yunkurin, wanda kuma a cikin sanarwar da hukumar mulkin sojan na ƙasar na Burkina suka fitar sun ce wannan kutun gwila an kullo ta ne daga makwabciyar ƙasar tasu da Cote d'Ivoire.
Yau ina zuwa. Daga ina aka kulla kashe Thomas Sankara? Daga can, daga Cote d'Ivoire. Wannan manufa ba a wasa ta. Idan Cote d'Ivoire na gaya ma idan Cote d'Ivoire a jinin shi ne wannan tsarin. A jinin shi ne wannan tsarin. Shi abin da ya ɗauka har abada Cote d'Ivoire ba ta shiga matsala ba. Kuma sannan shi wannan shi ma wannan ai ba bisa kan hanyar gaskiya yake ta jagorancin ƙasa ba.
Shi Watara.
Shi Watara manda ta uku yake. Radda ya ce zai yi manda ta uku, mutum 72 aka kashe a Cote d'Ivoire.
Kenan dole iya da wata igiya a wuyan shi. Sannan yaƙin da aka yi na Jam Soro lokacin Gbagbo, wa yake zuba kuɗin? Ta kan shi kuɗaɗen Faransa take zuba ana wannan tawayen ana yaƙa Gbagbo. Ai rebel aka fara yi, suka yi amfani da Jam Soro, Jam Soro ne ƙasar mata ga gare shi. Watara babu yadda za a yi a ɗan a samu shugaba a Cote d'Ivoire wanda yake kishin Afirka ta yamma a ko'ina da sunan Afirka suke nan, amma tsarin su da manufarsu sun ki yarda da baturan Faransa su dubu da munan Afirka. Mutanen Cote d'Ivoire. Haka ne jinin su ne. Kuma Watara ya ɗaya in wani ya zo shi ma hallo me ka wuyan zai yi a wurin na tsarin na ƙasashen Faransa. Wannan ana ƙirga ko su nawa suka kai hari ko su dubu aka kai ba za a fasa ba. Ana magana miliyar 6 aka zuba ko yo kuɗin wani iri ne sai fa so cikin sai fa Faransa ce. To don kenan in za su kawo tan miliyar 1000 na cewa sai sun hurgita Burkina ko sun watsa Burkina, ai an suka watsa Burkina mu mata mu ta kare. Da sun watsa, me yasa suke so su watsa Burkina? Idan suka watsa Burkina, wannan hanyar da ake shigo mu ta kwamba ta abinci nan za su rihe ba a kawowa. Idan ba a kawo abinci ba, abinci ya ya tsada, mu ta da kai baya mu riƙe ta tamu gwamnatin, shikenan kasa ta lalace. Ka ji mun hoho ba wani abu.
Kenan dai tafiyar AES ɗin ne ake son a tarwatsa
Ban gane wato na AES da ma ai zancen ta zamna lahiya bai taso ba. Mu ma zancen mu zamna lahiya bai taso. Zaman mu lahiya ɗaya ne, mu zo mu san cewar a ƙarƙashin mu ana bin mu sau da kafa ne za a kawo mu matsala. Ya za mu yi mu haɗa kanmu mu wata daga cikin wannan matsala? Da sun buge wannan yaron na Burkina, wanda zai ɗauki ƙasar yaron su ne za su ɗora. In suka ɗora yaron su, wannan hanyar za a rihe wadda take shigo mu da abinci. A komo matsala ta ita da shikenan mu tada hayaniya, mu ma su so ko mu wannan yan ta'adda, ko kuma a kawo wani abu da za mu burkita wannan iko. Duka tsarin ya ne za a kada wannan mulkin ne? Duka wannan mulkin ne ake so ta kowane hali ya za a burkita da shi. Su ko mutane su ya tara. Idan aka ce za a samu canjin mulki da ƙarfi a cikin wannan ƙasashen uku, to ba mamaki su mai da mu ƙasa kamar Sudan. Saboda ita Rasha ta yana ta Amerika ta yana ta Faransa ta kawo bindigogi da yake suma masu dima su duk da mu, shikenan babu ƙasa sai in kuma suka warci ƙasar nan, zancen kuma mu tashi mu kore su bai taso ba.
Su rikita ƙasashe.
Cikin biyu ne, ko mu yi ko su halaka mu. Kaga da suka yi Afirka ta Kudu, suka riƙa kashe babban mutane da kasan ana kashe guda. To haka zalika shine tsarin da suke so su komo mu shi mutane suna hattara, mutane za su tashi haikan su mai da rayuwarsu da imaninsu cewa a'a, ƙasar nan tamu ce, ta ɗiyanmu ce, ta jikokinmu ce, me za mu bar musu alheri? Domin dan mutane suka huɗu wannan kayan da cikin gasu, to abin da zan yi fata Allah ke.
To, amin summa amin, ilahu jalla mai duka ya taimaki ƙasashen namu baki ɗaya ya kuma ƙara ƙarfafa mana haɗin kai da kuma jagoranci na gari a cikin ƙasashen Afirka ma baki ɗaya. Masu sauraro, Alhaji Sumaila Ahmadu kuka saurara cikin shirin Waiwaye Adon Tafiya, wanda ya batutuwa da dama akan abin da ya shafi, musamman ma inda ya fara da batun ƙasar Benin kan hare-hare da aka kai cikin wannan mako da ya gabata, wanda ya sanadiyar tafiya da makamai tare da kayan yaƙi na sojoji wanda 'yan ta'adda suka yi, tare da kisan gilla da aka yi wa wasu daga cikin sojojin har kimanin mutane 70 da ma waɗanda suka jikkata. A don haka Sumaila Ahmadu ya buɗe gaskiya ya tsage ta, inda ya ce wannan shiri ne, makirci ne aka shirya, ba wai komai ba domin 'yan ta'addan su samu makaman. Wannan shiri ne kwatsam aka yi shi, kuma dai da dama dai al'umma na ganin Patrice Talon akwai sa hannunsa a cikin wannan al'amari wanda aka yi aikatar a cikin wanda aka aiwatar a cikin ƙasar Benin ɗin. Mummunan hari ne dai wanda ba a taɓa ganin irinsa ba. Haka zalika dai Alai Ismail Ahmadin ya yi kira ga Nijar, Mali, Burkina akan irin wannan yunkuri da ake ta ƙoƙarin yi domin tarwatsa su, musamman ma ƙasar Burkina Faso, irin hari da aka kai wa Kaftin Ibrahim Traore domin kifar da gwamnatinsa. Shi ma wannan dai makirci ne tare da shirye-shirye domin kawo naƙasu a cikin tafiyar ƙungiyar AES, wanda wannan al'amari ne wanda ka iya haifar da barazana cikin wannan ƙasashe, tare da batun jagorancin Bola Ahmed Tinubu da ke Najeriya, wanda yake ƙoƙari da yunƙuri wajen ganin ya koma a karo na biyu, inda dai shi ma ɗin Ismail Ahmadu ya ce Turawa ne suka tsaya mai ko ta halin ƙaƙa sai ya koma mulki domin al'umma ba sa yin sa, amma dai Zai yi tsayin daka wajen ganin ya koma mulkin tare da jagorancin Turawan mulkin mallaka. To ala ayyi halin dai, Sumaila Ahmadu ya yi kira ga al'ummar ƙasashen Nijar, Mali, Burkina akan a ƙara haɗa kai, a yi duk mai yiwuwa wajen ganin an haɗa kai domin ci gaban ƙasashen, domin tabbas aka samu wani naƙasu daga ɗaya daga cikin wannan ƙasashe, to dole akwai barazana mai girma wacce ka iya haifar da gagarumin matsala wacce ba a fata. To muna fatan Allah ya tabbatar da alkhairi cikin wannan tafiya ta ƙungiyar AES, ya ƙara kawo ƙarshen munafukai da azzalumai da dukkan wanda suke gunaguni a gefe suna turo 'yan ta'adda tare da turo waɗanda suke so su yi juyin mulki a ƙasar. To Allah ka kawo mana ƙarshen su, ka kuma tabbatar mana da dukkan wani abin da zai zamo alkhairi a waɗannan ƙasashe namu, ka tona asirin makirai da makircin su da dukkan wani wanda ke shirya shigun shigula a gefe guda, ka kawo mana ƙarshensa, ka kuma tona mana asirinsa, ya hayya qayyumu ya zil jalal wal ikram. Masu sauraro, da wannan za mu so mu ji comment ɗinku, tsokacinku cikin comment section. Fatan alkhairi tare da fatan Ilahu Jalla mai duka ya tushe mu alkhairi. Da wannan za mu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.